Malama Fatima, menene ya faru ne?
Mahaifin yarana ne yake lalata da yarana su biyu mata, babba 'yar shekara 7, ƙaramar 'yar shekara 3. To lokacin da na fahimci yana yin lalata da su, ita ƙaramar ne ta fara nuna min alama saboda ya tafi ya daɗe watan shi 3 kuma wata 1 yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda mahaifi yake lalata da 'ya'yansa guda biyu mata, kamar yadda a yanzu haka mahaifiyar tasu ne ta gano hakan bayan lokacin da ya ɗiba baya garin, kuma abin ya zama jiki a jikinsu. Hakan ne yasa a yanzu haka asirinsa ya tonu, ita ma mahaifiyar tasu ta gane cewa yana lalata da 'ya'yan nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka za mu saka muku cikakken rahoton, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ku ji yadda labarin ya kasance, yadda wannan mahaifin yake lalata da 'ya'yansa. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda lamarin ya kasance. Muna fatan Allah ya ringa tona asirin irin waɗannan mutanen masu lalata da 'ya'yansu. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Sunana Fatima Abdullahi, ina zaune ne a Rigasa Hayin Malam Bello, layin Gangarida.
Malama Fatima, menene ya faru ne?
Mahaifin yarana ne yake lalata da yarana su biyu mata, babba 'yar shekara 7, ƙaramar 'yar shekara 3. To lokacin da na fahimci yana yin lalata da su, ita ƙaramar ne ta fara nuna min alama saboda ya tafi ya daɗe watan shi 3 kuma wata 1 yake yi. Shi ya sa ma har na sani, saboda abin ya zama musu, an daɗe ana yi, ya zama musu jiki. To bayan na san haka da ya zo shi, na sa yaran a gaba akan mu yi magana ni da shi akan me za a yi, ga abin da yara suka ce min. Sai na mai magana, ba na so irin maganan ta zama babban magana tsakanin ni da shi. Na ce ga abin da yara, na tambayi yara a gaban shi, suka ce ga abin da abban mu yake yana sa mana tilla a gaba da baya da baki yana ji. To sai a lokacin da irin ya nuna tashin hankali bai yi ba, kawai ya tashi ya je ya face hanci ya dawo. Wai me muke cewa ba yana nuna bai ji ba ma. Sai na ce abin da ka ji ne, abin da kuma kai Allah ya maka. Mun washe gari asuba sai ya kira abokin shi ya zo shi, akwai fa matsalar da yake faruwa a gidan shi. To da ya zo shi, abokin ma ya zo shi ya kira yaran, yaran suka sake faɗa a gaban shi. Sai yake cewa shi bai taɓa ma ko zina ba, kuma sai yake tambayan ita babban, wai abba ba biyu bane a gidan? Ta ce eh, abba biyu. Sai ya ce to waye? Sai ta ce abban mu. Shine sai ya ce ai abba biyu ne a gidan, akwai wani abba ma shi ma zai iya. Na ce yaron ɗan shekara 1.5 ne, ko kaciya wai ai yana da kaciya. Na ce to ko kaciya ma ba a masa ba, yaro ne shekara shi 1.5. To a matsayin shi na mahaifi na ce mu je asibiti da yara a gwada su, a duba su menene matsalan su ma, tun da gashi nan tabbas a buɗe suke, to wani matsala? Sai ya ce min shi wannan damuwa ta ne ba nashi ba. Ya ɗau takarda saki ya ba mu abokin shi, abokin shi ya miƙo min takarda, shi ga saki ya sake ni saki ɗaya. Mu je asibiti kuma ya ce shi ba zai je ba. Na tambayi abokin na ce to ya san human right? Sai ya ce min eh. Na ce to ina so in je. Bayan sun fita da abokin, sai abokin ya dawo, suka ɗauke ni suka kai ni gurin wani boka. Wai aljanu suke damuna, sa'annan yaran ma aljanu suke damunsu. In ji shi wancan ɗin kenan inda aka kai ni. Aljanu suke damuna, ya min tambaya bana ciwon kai ina yi, to ai wannan sharrin aljanu ne, aljanu ma za su iya buɗe yara a gani kuma a buɗe suke, don haka wannan aljanu ne, sharrin su ne. Sa'annan shi kuma baban sai a lokacin sai ya ce ai pampers ma zai iya buɗe yara, gashi nan ya duba a intanet ya gani.
Yanzu babban abin da zai ba mutane mamaki da farko, Malama Fatima, wannan miji naki na da shi ya haifi yaran ko zuwa da su gidan kika yi?
Shi ya haɗu, shi ne ya haife su, mahaifinsu ne. Shekaran mu 9 da aure, su kaɗai ne kuma yaransu.
Shekara yaran nawa?
Shekara 7 da shekara 3.
Amma yaran nan sun fito sun faɗa miki da bakin su wannan abu da yake faruwa da mahaifin?
A gabansu har yana duka, har sai da ya fasa mata baki ita babban. Fuskarta har yatsunsa ga sunan saboda dukan da ya mata akan ta ce shi ne. A gaban kuma abokin shi aka yi.
Wasu za su yi mamaki a wani irin gida kuke zama kuma a wani ɗaki suke zama har wannan abu ke faruwa baki sani ba ke?
Ɗakin mu ciki da falo ne. Ni ina ciki, yadda suka ce ina ciki sai ya jawo ƙofa, dama yana yin wannan ya ce shi zai kwana da yaransa ko abu kaɗan dai zai dawo falo ya kwana da su. To ba na kawo wani abu saboda mahaifi ne. Sai ya rufe ƙofa, sun ce ya rufe ƙofa yake sai ya yi, ni kuma ina ciki. Kuma sun ɗauko wani mai epidenkirin sun ce a irin man yake shafa musu idan zai yi, amma ba shi ba ne. To kuma lokacin da abin ya faru da ya sakin ya ce in dai zauna in idda, daga baya ya ce in bashi yara, abokin shi ma ya zo shi ya ce kuma sai na bashi yara. To shi ne da wani bawan Allah ya tsaya ma ya ce shi ba zai yiwu a ba da yara ba don da har zan tafi gida. Ba zai ba da yara ba, za a ba da yara ba, zai tsaya ma akan magana na. Aka kai gurin su Malam Kamis Almisiri, suka ba da kuɗi, muka tafi asibitin Dutse su ɗan tsofo. Aka je aka yi test ɗin yara, aka tabbatar ya buɗe su gaba da baya. A nan asibitin ne suka ce gashi nan ma yana ma shan gaban su, sabida haka yasa suke jin sha'awa, ya buɗe musu gurin sha'awarsu.
Wato gaba da baya yana yi musu kamar luwaɗi kenan?
Gaba da baya tabbas. Ita babban ma sun ce babu ma budurci a jikinta, dukansu ma sun ce babu, sabida ya daɗe yana yi wannan, an daɗe ana yi, babu wani alama da ya nuna a kwanan ne, an daɗe ana yin abin da yake faruwa.
Amma Malama Fatima, babu matsala da ta taɓa faruwa tsakaninki da mai gidan naki har yake barin ɗaki ya tafi gurin wa'annan yara a falo?
Ni dai tun da nake da shi tsakanina da shi kutatar baki bai taɓa haɗa ni da shi ba. Ni dai kawai na san shi mai irin son girma ne dai, ina dai kuma ni kullum dai ni ce a ƙasa da shi dama. Kullum dai ni dai haƙuri nake yi da shi sabida irin halin shi dai sai a hankali, bai da irin kula da mace hakan nan ya nuna irin ko da ciwo ne ya ce a ina ciwo, ya nuna kula a kaina babu shi. Ni dai gaskiya ga ni dai tsoron shi nake tsakani da Allah, ina jin tsoron shi sosai.
Kina magana za ki koma gida a lokacin da aka samu matsala, ina ne gidan?
Gombe ne.
Ke 'yar Gombe ce?
Ni 'yar Gombe ne, daga ni hashi.
A can ya auro ki?
A can ya auro ni.
Amma ina 'yan uwanki?
'Yan uwana suna nan a Pindiga, su ma 'yan Pindiga ne. Lokacin da abin ya faru ban faɗa musu ba, amma shi ya je ya faɗa ya ce sharri na masa. To kuma ni ban faɗa a gida ba saboda gudun tona ma yara na asiri dai ni nake gani gara in rufe maganan zai fi. Kuma ita wannan shi wanda ya tsaya min akan magana ya nemi 'yan uwana akan su shiga. To amma kuma hakan bai faru ba gaskiya.
Yanzu bayan an je an gwado wa'annan yara, asibiti ya tabbatar da a gwaji cewa an samu matsala. Me ya faru?
Asibiti ta tabbatar, sai asibiti suka ce su wannan magana sai an sa 'yan sanda a ciki. 'Yan sandan Rigasa aka je aka nemo su, suka zo suka sa hannu aka ba da result. To daga nan sun kira shi ya zo ya ƙi zuwa, sai suka kira shi abokin nashi da yake damuna in bashi yara, suka ce kar ya ƙara maganan yara. Sai aka mai da kes ɗin, aka mai da shi can abin nan headquarter State CID Gabasawa. Nan ma suka kira shi ya zo ya ki zuwa, aka ce za a rubuta leta, aka ba da kuɗi aka rubuta leta akan a kawo shi. To aka ce ma yana Gombe, a yi kuɗin mota da, sai aka ce kuma ya tafi. To kafin a kai an kawo shi ko an kai letan, sai aka kawo min sammaci cewa ana neman na a kotun hayar Rigasa, ana nema na akan yana so kotu ta karɓa masa yaransa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan lamarin. Haka zalika wasu da yawa sun fito suna ta maganganu akan cewa gaskiya ya kamata a ɗauki mataki akan irin iyayen da suke lalata da 'ya'yansu, duba da irin abubuwan da yake faruwa a yanzu haka, na ganin cewa ƙarshen duniya ya fara zuwa, domin alamominta ya fara zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, kuma Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara. Amin summa amin. To mai sauraro, Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.